Ya faɗi kare a Ƙur'ani, kuma karen nan ba yabansa ake ba, faɗarsa dai kurin yayi. Sai ya ƙuluna salasatun rabi'uhum kalbuhum, wa yaquluna khamsatun sadisuhum kalbuhum rajman bil ghaib, wa yaquluna sab'atun wa saminuhum kalbuhum. Yanzu Allah ya faɗi kare. Wani daga cikin manyan tabi'ai, Al-Hasan al-Basri, ya ce tunda Allah ya faɗi kare a Ƙur'ani, to a jikin kare akwai siffofi guda 10. In dai ka riƙe siffofin nan guda 10, za ka rayu lafiya lau a duniya, ko asibiti ba za ka ƙara zuwa ba. Kuma sannan an tashi alƙiyama kana cikin bakin Allah na girma, aljanna kawai za ka shiga, ko duba aikinka ba za a yi ba. Amma siffofin suna jikin kare, saboda Allah ya faɗi sunan kare kurin, ba fa yabansa yake ba, ina maimaita mana bayaninsa kurin yake yi. Aka ce da Imamu, da Allah ka gaya mana wannan siffofi. Yace kaga kare tun daga ran da uwarsa ta haife shi har ya mutu ba zai taɓa cin abinci ya ƙoshi ba, sai dai ɗan taɓa kaɗan sai ya haƙura, sai kaga cikinsa ya ɗame. Aka ce to wannan siffar suwaye? Yace haza da'abul muttaqina, wannan siffar masu tsoron Allah kenan. Shi yasa sayyidul wujud tun da izo duniya bai taɓa cin abinci ya ƙoshi ba har ya koma ga Allah. Shine da ran da aka kawo masa likita, da aka bashi likita daga sarki Muƙauƙis, sai manzo Allah ya ce likita yi tafiyarka. Aka ce da annabi likita fa yana da muhimmanci. Yace to ai ni ba zan taba haɗuwa da likita ba, saboda ni ba na cin abinci sai ina jin yunwa, kuma idan zan ci ɗan kaɗan zan ci. An gama da likitancin duniya daga na farko zuwa na ƙarshe. Kai ma ka gwada haka, ka daina buda da safe kana ta gudu, kana ta gudu. Aka ce siffar kare ta biyu shine kare baya bacci da daddare. In dare yayi to ya farka kenan, ya dinga yawo, in kaga zai kwanta sai da asuba. Sai wannan siffar suwaye? Aka ce, ya ce haza da abul khashi'ina, wannan siffar masu tsoron Allah kenan. Allah ya ce kanu qalilan min al-layli ma yahja'un. To kare me shi idan ya tura shi ya kamo abin farauta, da ya zo da abin farautar bai ce ba fa, sai ya karɓi abin farautar, maimakon ma ya yaba masa sai isa kafa idake shi da ƙarfi, amma haka zai haƙura isa ke bin bayansa. Ke wannan siffar suwaye? Shi haza da Abul muridina, wannan siffar muridai da shehunan su kenan. Kare Allah ya bawa hakikanin, amma saboda ya faɗi kare ne kur, ba yabansa ake yi ba. To ya za ka yi da wanda shi kuma tun daga farkon Ƙur'ani har ƙarshe yabansa ake yi? To shi kuma ya kake ganin Allah ya ce shi ne Muhammad abin yabo? Shi sa za ka ji shi kuma Allah sai ya nuna mana cewa wannan yabon da za a yi wa annabi ba ku fa na bari ku yi masa yabon nan ba. A'a, tun daga fadar Allah ake yabansa. Allah yana yabansa, kai sai ka ji kafiri ma ya yabe shi. A bakin kafirai an ji yaban annabi.